Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 3 ga watan Rabiul Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Lahadi muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu na filin Afirka mu farka, Alhaji Bubakar Musa Garba ya fara buɗe shirin da shimfiɗa da huɗubatul haja kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke yi a kowane lokaci, musamman ma idan wani babban al'amari ya faru. To bayan haka za ku je yadda Alhaji Bubakar ya sake dawowa akan batun da yake ya mutsa hazo a faɗin duniya baki ɗaya, wato batun rikicin Gabas ta Tsakiya wanda ake ta yi ba dare ba rana, inda ake ta ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasashen musulmai Iran da kuma takwararta Palestine, wanda Isra'ilawa ke ƙoƙarin mamaye su ta hanyar kai farmaki da kuma kashe manya-manyan shugabanninsu kamar irin su shugaban Hamas da kuma shugaban Hezbollah. To Alhaji Bubakar Musa Garba ya ɗauko mana al'amarin daki-daki, dalla-dalla, a mahanga ta addinin Musulunci da kuma mahanga ta siyasar duniya, duba ga duk wannan fagen nasa ne domin ɗalibi ne a ɓangaren ilimin addini, haka zalika masani ne a ɓangaren siyasar duniya baki ɗaya. Alhaji Bubakar ya yi batutuwa da dama a cikin wannan dambaruwa da take faruwa tsakanin ƙasashen musulmai da ƙasashen Yahudawa, wanda ya kira sosai ga malamai akan su dinga yin adalci wajen fito da al'amarin yadda yake, domin batu ake na addinin Musulunci, ba batu ake na ƙungiya da ƙungiyanci ba ko kuma ɓangaranci. Haka zalika ya yi kira ga 'yan uwansa ɗaliban ilimi da su farka, domin wannan al'amari ne wanda yake cike da ruɗani. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron irin fashin bakin da Alhaji Bubakar yake ɗauke da shi a daidai wannan lokaci mai cike da rudani da kuma ƙalubale ga ƙasashen Afirka da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Tabbas za ku je yadda ya warware wannan rikici da kuma dambaruwar Gabas ta Tsakiya. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara haɗa kan al'ummar musulmi ta yadda za mu zamto tsintsiya matsaurin ki ɗaya. To ma sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koyaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار.
Wa ba'du, 'yan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan Al'umma Nijar TV saman TikTok, YouTube, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk inda kuke a faɗin duniya ina gaida ku. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Allah saka ma da alkhairi a game da wannan ƙoƙari da kake na isar da wannan manufa tamu ta wayar da kan 'yan Afirka. Saboda shi muka buɗe wannan hili na Afirka Mu Farka, don mu faɗakar da 'yan Afirka su farka daga dogon barcin da suke a bisa kan kowane fanni. An bar ɗan Afirka, ka kama a bisa kan fannin na ci gaba na duniya, a bisa kan addinin ma, ababe ga sunan iri-iri. To don haka shi yasa a yau a cikin wannan hili zan yi fashin baki a game da wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya, kuma za a shiga cikin fashin baki na siyasa. Za a ɗauko ɓangaren addini, za a ɗauko ɓangare na siyasa ta duniya, abin da yake faruwa na ainihi, ba na kamzon kurege ba, ko na bisa kan abin da kawai shaci faɗi ne za a riƙa ɗora al'umma a sama. Shi yasa ma kuka ga na shimfiɗa da huɗubatul haja, wanda in wani babban al'amari ya taso ko a duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani, to zai gabatar da wannan huɗuba ce wadda na gabatar a yanzu. Saboda kenan a nan za a yi magana ce na farko abin da ya shafi shi addinin na Musulunci, waye ake cewa musulmi. To don haka shi yasa ne wannan shimfiɗa kenan. Abin da yasa ne shimfiɗar wannan, saboda kal wani ya tsammani a'a kawai wani fashin baki ne, irin fashin baki ne nake na yan boko ko na wani wannan. Tunda in ba ayoyin ba aka janyo, wa'yan sai su ce kai wannan kai me ya gama ka da harkan malumtaka, wa'annan na malumai ne, malumai su suke kaza, ya malami zai ce kaza ka ce kaza. To don haka ni ba malami ba ne, almajiri ne amma. To don haka wannan sati da ya gabata mun ga abubuwa da suka faru, abubuwa da suka faru musamman a Gabas ta Tsakiya, sakamakon Iran ta kai ma Isra'ila lugudan wuta, ta aika mata rokoki, ta aika mata misil-misil, ta jajjefa mata misil sakamako na kisa da aka yi na shugaba na Hamas shine Hassan Nasrullah, kuma da kisa da aka yi na shugaba a wannan a'a shugaba na Hamas shine Ismail Haniya, kuma hallo da shugaban Hezbollah shine Hassan Nasrullah. To wannan shine kamar jehwa waɗannan rokoki da ta yi kamar ɗaukan fansa ne na waɗannan jigajigai waɗanda suke shugabanni ne na waɗannan ƙungiyoyi na musulunci, tunda waɗansu suna gani su ba musulmi ba ne ma kafirai ne, shi yasa suka ce ba sa tsokaci abin da ya shafi wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya. Waɗansu malaman haka suka faɗa. To kuma ko da ba ka son mutum, amma a matsayinka na malami Allah ya ce mu riƙa yin adalci, mu riƙa yin adalci a komai. Wannan ita ce sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita ce sunnar Allah, adalci. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani iya kira, iya cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. A kuma wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala iya cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa inna Allaha khabirun bima ta'malun, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala iya kiran mu ne da adalci, kuma in za mu yi magana ya kasance muna shaida saboda Allah, kalmi shaida saboda san rai ko saboda kin wa'ansu mutane mu ki musu adalci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kana sami'an basira.
To Allah subhanahu wa ta'ala gashi gurare da dama iya kiran mu a cikin Qur'ani na mu kasance adalai masu yin adalci. To sai aka wayi gari sakamakon bambanci na aƙida, malumai suke rubtawa cikin irin wannan rashin adalci, suke rubta cikin irin wannan sabo, saboda wannan iya cikin kaba'ir zunub. Wannan san rai, ka gani ababe waɗanda gashi nan kaga gaskiya sai ka ƙi gaskiya, sai ka kauce ma gaskiya saboda kawai ɓangaranci. Kuma kullum faɗakarwar da nake na mu kiyaye da ɓangaranci. Wannan guba ta aƙida yau ita ta hallaka al'umma mu, musamman kowace al'umma tana hulka banda 'yan Afirka, saboda Afirka duk inda muka tai, inda aka ɗora shi bai iya ci gaba, ya gane in akwai waɗansu matsaloli ya kuɓuta daga cikin waɗannan matsaloli da ya samu kanshi, zai ta tafiya ne a nan, zai ta tafiya a bisa kan wannan matsala. To Allah iya gaya mu da dama gurare da dama, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To ban ma yin wannan. Akwai har kafirai ma Allah ya ce kar ku je ku musu rashin adalci. Kafiri ba musulmi ba, dan uwanka wanda ya ɗauki kalmar shahada kamar kai, kawai sakamakon bambanci na aƙida wanda kuma can baya duka ababe ne na siyasa aka sa a ciki. Ka ɗauka da ɓangaren shi'a da ɓangaren ahlus sunna duka siyasa ce aka sa tun bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin ya zo har ga yau, wanda waɗansu ba fahimta ba suke, musamman waɗanda suke almajirai ne ko ma mu masu biya, kawai makamniyar biyayya ce ake yi. Duk inda wani malami ya zo in ya kafa alkamaran shi ya fara, sai kaga ya fara tsokaci a bisa kan Gabas ta Tsakiya, wayancan wai dan juma ne da dan jumai, waye kaza kaza, wai da yan shi'a da su da Yahudawa wai duka ɗaya ne. To ai kaga wannan babu irin babban zalunci da kai wannan. Ya za ka ce dan shi'a da shi da wai ba Yahude wai ɗaya ne? Wannan ai ba ƙaramin zalunci ba ne. Kuma a matsayin na malami ka san dan shi'an nan miye yake sa mutum ya shiga cikin musulunci? Ba kalmar shahada ba? Dan shi'a ya kalmar shahada ko bai yi ba? Yanda kai kalmar shahada ka shiga musulunci, haka dan shi'a ya shiga. Wannan aƙidu kuma can aje a bari, in aka tai gaban Allah, Allah zai sakamako. Wanda yayi aƙidar shi wanda take ba daidai ba ko kaza, in an je gaban Allah, Allah shi zai bayani. Kowane ɓangare kullum ina faɗi, kowane ɓangare akwai kurakurai. To amma ba zai kai ba irin wannan bakar gaba har ta kai a ce ɗan shi'a da shi da ɗan wai ɗan shi'a wai da shi da wannan ba Yahude wai duka ɗaya ne, wai abakan juna ne. Tunda a lokacin da aka yi wannan kisan, da aka yi kisan wannan na gashi da suna Ismaila Haniye, aka ce a tunda an kashe shi a Iran, wai daman wai Iran ne suka jayo shi Iran dan Isra'ila ta kashe shi a Iran. Da Allah ka diba gani, wayan duk malamai jiya haka suke ta faɗa. Kuma daman daga wani babban malami ya hutu ya ba da wannan fatawa, ya wannan dan maganganun shi, shikenan kankanin malaman kuma su ma sai su zo kowanne ya ja alkamar shi. To za mu karatun mu a yau sai a rihe, amma da ban so ban yi tsokaci, amma yanzu zan yi dan tsokaci a game da matsalar ta Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya wannan kuma diya sai ka gani tsokacin da ake, abin da yake na siyasa ne, ba za su kawo ba asalin abin ina ne taso. Kawai sai a riƙa tsokaci na gaba ta shi'a da sunna, shi'a da sunna gaba. To don haka mu riƙa yin adalci, mu riƙa yin adalci a matsayin musamman malamai, a riƙa yin adalci. To Allah gashi ya ta gaya mu, ya ce duk abin da muke mu yi adalci. Allah ya umarce mu da adalci. Sama da ƙasa sun zamana ne bisa kan adalci na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To ga kafirai ma wanda suke kashe musulmi, suke yakal musulmi, sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Sai ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ha? Ko ba haka ba Allah ya faɗa? Duk ga sunan malama ana karanta sai a ƙetare. Dan shi'a in kana gaba da shi bisa kan kowanne, kuma abin da ya sa kullum ai ina kwatanta muku jami'o'in nan, kowace jami'a ko ta Larabawan ko ta 'yan shi'al, kowanne akwai irin littattafan da yake karantawa na gaba da wancan gudan. To amma a yanzu zaka sami 'yan shi'al ma sun fara ɗan janye baya kaɗan a game da rashin adalci, suke su wancan ba musulmi ba ne, amma su wancan ɓangaren su za su ce a 'yan shi'a ba musulmi ba ne. Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya za kai ka hudda shi daga musulunci? Kai wasa ka musulunci da kai wa baka dama kai ka hudda shi daga musulunci? Ka je ka ce ai aqidar shi ba kyau ba, ya zagi sahabbai, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, waye waye. To wannan zagin sahabbai da yake wannan, in yaje Allah zai mushi shari'a, wannan zai hana shi shiga aljanna? Ko ba haka ba? Ina aikin shi da yayi? Mu kin dukan mu kurakure nawa ne ban mai?
A sunan muna bin sunnar ta manzan Allah. Ha? To wannan shine ai maganar. To malami ka kasance adali, kuma abin da baka sani ba, baka da ilimi a saman shi, ba dole ba ne kowace matsala ta taso sai kun shigo cikinta. Haka a lokacin da aka taso matsala ta zanga-zanga a Najeriya, aka shigo ciki. A babu zanga-zanga a addinin musulunci, kowane malami huɗu ba juma'a shine babu zanga-zanga. To yanzu matsalar ta Gabas ta Tsakiya, ba su san ba irin yarjejeniya jiya da aka yi aban kasa na siyasa, kawai sai kaga an ɗauko abu kawai ana jajjewa, ana jajjewa ma mutane. To wannan shine abin da ba ka da sanin shi a bisa kan shi, to kawai ka bari gara kakkai magana. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ko ba haka ba? Abinda baka da ilimi sama shi ka bari kawai. Ka ɗauko hadisai ka karanta, ka ɗauko Qur'ani ka wani, amma akwai abubuwa na siyasa ta duniya waɗanda suka shiga, to baka san ba abubuwan, kai baka kasa ba, kawai haka zaka je ma mutane a wayannan ai da su da waye da waye duka uwa su ɗaya, kaza kaza ne, waye waye kaza kaza kaza. A'a, ko a komi Allah ya kiraye mu ne mu yi adalci. Ko wata amana mu maida ta. Inna Allah ya amurukum an tu'addil amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. To wannan shine ababen da kan mutane su rudu da irin waɗannan da za su gani, tunda mutanen mu ruduwa suke daga an ce wannan dakuta ne, professor ne ya fito ya magana, shikenan wani ta zama addini kawai, ta zama kamar magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya akwai ababe da dama waɗanda ba su huto da su ba, tunda in za ka yi wannan ka kawo ababen, babu damuwa. In ya so a lokacin nan, in ya dace a lokacin ka kare darasu ka kare, sai ka ce to sakamakon abin da na ce muku kaza, ku diba can, ku diba nan, ku diba can, ku diba nan. Kawai haka ake jihowa, ya jihowa ma al'umma kawai a sa su cikin rudani kawai. To wannan shine abin da yasa na yi wannan shinhuda ma kafin in shiga hilin namu na Afirka Mu Farka na fashin baki na siyasa ta Gabas ta Tsakiya, na siyasa. Na siyasa shine za a yi. To wancan kin ma harkar ta addinin ma gaba ɗaya akwai siyasa da aka sa bayan rasul manzan Allah, sakamakon an yi yaƙi na Jamal, an yi yaƙi na Siffin, wanda jama'a al'umma da ba su sani ba, ma mu ba su sani ba. Wannan duk abin da ya faru bayan manzan Allah, sakamakon shi an kirkiro hadisai, kowane ɓangare ya kirkiro hadisai. Yan Shi'a sun kirkiro, yan sunna sun kirkiro, wanda suke ce ma kansa sunna. In ka ce sunna, yan ɗariƙa ma sunna ne, yan Nakashbandi shi'a sunna ne, duk wanda ba ɗan Shi'a ba su ne suke ce ma sunna. To ɗan Shi'a da ɗan sunna da ɗan ɗariƙa duka yan sunna ne, saboda kowanne iyayen sunnoni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka rasa miye za ka yi a ce ma kai ne Ahlus sunna. To in sai kasance wani slogan ne da aka ɗauko daga can su inda suka yi karatu, ya ka ce a gashi wannan ku ne sunna. To Allah ya ce mu bar tsarkake kanmu, Allah shine mai tsarkake wanda ya ga dama. To don haka wannan nasiha ce nake ga kaina kuma ga masu faɗakarwa malamai, dan Allah a riƙa adalci. Ko bakka son mutum ko kafiri, Allah ce ka mishi adalci. Dan Shi'a ba kafiri ba ne. In kai malam ka ce kafiri ne, ni dai na san dan Shi'a musulmi ne kamar ni, yanda ni ina da kurakurai, dan Shi'a iya da kurakuran shi. Wannan ita ce magana. Sai mu ci gaba yanzu a game da fashin bakin mu na ababen da suka faru. Tunda a lokacin suna ta a wai Shi'a wai surtu shi Hassan Nasrullah lokacin da ya mutu a Siriya, mutane har sun zub da ruwa sun sha suna rawa, wane ne? Saboda Hassan Nasrullah, Nasrullah ta wal Uzza ya tahi ya kakkashe wane ne, ya kakkashe ya kakkashe Ahlus sunna, Ahlus sunna yake kashewa. Wannan bakal gaba har a yaushe kan mutane zai waye wai? Ha, wannan bakal gaba wai ya tahi ya ha'a sun ma matan mutane yaɗe, sun yi wane ne, sun yi wane ne. Sai mutum gobe kiyama sai ka kashe da mata sun kai dubabe nawa aka ma. To wannan in ka ce shi Hassan Nasrullah ya yi haɗe a Madina garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malami ya je karanta duka tarihi da ya sani na musulunci, ka je ka karanta Ibn Jarir Tabari, ka je ka karanta Ibn Asakir, ka je ka karanta At-Tarikhul Islam, waɗannan duka ga sunan sun kawo abin da Yazid ya yi. Amma Yazid saboda ɓangaren Ahlus sunna yake, kaga ba za ka ji ba a bisa kan mumbari Ahlus sunna ya zo aibata Yazid. To haka ne su ma ɗan Shi'a suke aibata waɗancan ɓangaren, kowane ɓangare iya aibata kowane ɓangare. Amma in dai mutum yayi daidai, yayi gaskiya, ko yake bisa kan daidai, to ka ko yayi abu mai kyau ka yaba. Kal gaba da kyashi da hassada ta sa ka ce a saboda kawai kai baka aƙida shi, in ya so ka tugume shi. Wannan ba ita bace sunna ta manzan Allah. Duk wanda ya ce sunna ce ta manzan Allah wannan, to je ya sake diba al'amarin shi na karatu, ko ina ne ya ɗauko shi wannan. To don haka wannan shi yasa muke faɗakar, musamman ma mu Waɗanda suke mabiya wannan su muke gama malaman. Waɗansu ana iya ba su uzuri saboda su ma ba su san abin da suka koya ne a can. Abin da aka koya musu ne shine ilimi kenan, shi za su karantar. Yawanci kuma kowane ɓangare ana koya mishi gabal wancan ɓangaren littattafai. Akwai wanda za a ce ku karanta, ku karanta wancan, shikenan. To shi abin da ya sani ne abin da aka koya mai. Duk littattafan da aka mishi na tarihi na yan Shi'a ne, na yan waye, shi ma wancan na wancan ɓangaren ne. Makiya gashi da suna Ahlul Baiti ne, ko ba haka ba? To wannan shine. To dan haka wai a Syria su wane ne su 'yan Hezbollah suka je suka yaka? 'Yan Hezbollah a Syria sun je sun yaƙi 'yan ISIS ne, ISIS da Daesh. Yaƙin Syria ku sani wani yaƙi ne très compliqué, très complexe. Yaƙi ne très complexe, mutane da yawa ne, actor da yawa ne a ciki. Akwai America a ciki, akwai Ingila a ciki, akwai Saudi Arabia, akwai Turkey, akwai Iran, akwai Rasha. Kuma kowanne iya defending kin interest kin shi ne a nan cikin Syria. To sai ku kawo wa'annan bayanan, ku malamai da kuke kawo, sai ku me ya faru a can, ya aka yi aka kai yaƙin? Tunda a lokacin da aka tashi aka yi wannan na juyin juya hali na ƙasashen Larabawa, to a lokacin nan shi ma Syria Bashar al-Assad, wa'annan tura mulkin mallaka suka tura mishi 'yan ISIS da 'yan Daesh da sauransu da Saudi Arabia. Saudi Arabia da ita da America tare suke aiki. Don mi buku tuguma Saudi Arabia? Saudi Arabia ita ce aminiyar Isra'ila, amma ba za ka taɓa ba jin su sun fito sun tugumi Saudi Arabia, sai dai ko sun ɗauko su ce a ai wannan kuma laifin waye, Saudi Arabia duk da ita ma dai bata yi ba kaza, sai a yi shiru kuma sai a huce, saboda suna tsoro, saboda su ne uwayen gidansu, suna tsoro. Ko Saudi Arabia bata yi ba daidai ba, ba za su huto ba ainihi su ce bai dace ba, saboda Allah ya ce, ha, Allah ya ce wala tattakizul Yahuda wan nasara auliya, kada ku riƙe Yahuda da Nasaru aminai. Saudi Arabia su wane ne aminanta? Yahudawa da Nasaru. America da Isra'ila, to su ne dan juma da dan jumai. In kana so ka san tirji da tirji, shine Saudi Arabia da Isra'ila. In dai adalci ne malamin zai yi, wanda yake cewa tirji da tirji waye waye kaza kaza, Saudi Arabia da Isra'ila su ne tirji da tirji. To wanne ne kai? Tunda wancan tirjin naka ne, ko he kai shiru he ka rihe shi. To a yin adalci dan Allah malamai, kun ruda al'umma mu, musamman malam Bahaushe. Duk waɗannan mutanen mu yanzu sai gani shi yasa aka ci gaba aka bar mu, saboda ko Qur'ani aka kawo ba za mu ɗauke ta ba ta ga hanyar da za mu ci gaba mu haɓaka tattalin arziki, mu yi science, mu yi kaza. Kawai shine za a katsa littattafai na shekara 800, 900 a yi ta koya ma mutane, shikenan littafin ilimi kaza kaza. Ba ma ci gaba. Su 'yan Iran suka samu Qur'ani suka ci gaba da ita, 'yan Turki suka ci gaba, amma wanda suka bi Laraba ba su ci gaba daga su har Laraba suna na azamni, kuma su ne ahalar sunnatu. To abin da ya faru a Syria, wa'annan Saudi Arabia da America da Daesh da ISIS, ISIS da Daesh, America su ne Saudi Arabia, duka su suka kirkiro wa'annan Daesh. Al-Qaeda, Bin Laden, Saudi Arabia da ita da America suka kirkiro su don su je su yaƙi 'yan Rasha. Kaga Saudi Arabia tun wancan lokacin aminiyar America ce, aminiyar Isra'ila ce. Nace muku Saudi Arabia da ita da Isra'ila daula, in aka ce Saudi Arabia, Najd, ku bar kamun Makka da Madina, tunda ka san mutanen mu da san komai daga an ce Saudi Arabia, Makka da Madina, a'a, Najd wa'annan su ne. Kuma daula ce ai, mamalakatu ce, mamalakatul Arabiyyatu Saudi, mulkin mallaka ne, ba wani dola bace ta musulunci. Abinda suke sarakan Saudi Arabia nan na fasikanci da sauransu wanda suke zuwa na America, iyan sarakan su abin da suke na fitar hankali a nan America. Abakan Isra'ila ne. Bin Salman abokin wannan ne, Benjamin Netanyahu ne, tare suke. Kuma da aka kai ma Iran hari wancan karan, da Iran kai ta kai ma Isra'ila hari na April, su wane ne, wani ƙasashe ne suka kama ma Isra'ila? Saudi Arabia, Amurka, Faranshi, Ingila, duk su suka kama ma wannan, suka kakkabo wannan rokoki na Iran dan katta ma Isra'ila banna, katta ma Aminu Saudi Arabia banna. Dan mi malaman ba su faɗi wannan ba? Wannan shine rashin adalci. Ku je ku diba me yake faruwa, ba ku diba kafafen labarai ne sai ku tsaya kawai a zo a wawanta ku don mutane su halka daga barci. To wannan shine adalci. A Syria wanda Hezbollah Hassan Nasrallah ya je fatattaka su ne 'yan ISIS da 'yan Daesh wanda suka zo Afirka yanzu suke kashe mu, wanda aka ɗauko aƙida ta Wahabiya aka kawo musu suke kashe mutane a yanzu. In an faɗi wannan sai ku ce a'a, daga ina suke samu? Su waye suke cewa uwayen gidansu? Wani littattafai suke karantawa? Sai Ibn Taymiyyah, su waye su ne suke karantawa? Eh, to wannan shine adalci. Su wane ne aminan America? ISIS da su da Daesh proxy kin Saudi Arabia ne da America, proxy kin su ne da kuke ji ana cewa. Eh, kun san ai me proxy ko? To tare suke tahiya. Kamar yadda Iran ta yi proxy wanda suke taka ma America da Ingila da.
Su waɗannan 'yan Saudi Arabia, Saudi Arabia ba ita ba take can take bombarde kin Yemen. Kusan shekara 8 Saudi Arabia tana kashe 'yan Yemen. Ka taba jin wani malami na sunna ya fito ya magana ce Saudi Arabia tana kashe 'yan Yemen musulmi ne? Tunda a gare su 'yan Yemen ba musulmi ba ne. A aƙidar da aka ɗora musu, 'yan Shi'a ba musulmi ba ne. Wannan shine hatsarin abin. Yemen, sai da Yemen ta kai Iran ta yi former kin Yemen da makamai, Iran ta yi former kin waɗanda suke 'yan kote kinta ne a Iraq, ta ba su makamai, ta yi former kin Hezbollah, ta yi créer kin Hamas. Yanzu waɗannan duka su ne suke ba kafirai wahala. Kuma Iran ita kaɗai ce ta musu tsaye a duniyar musulunci. Yanzu wace ƙasa ce zaka ce take cera? Saudi Arabia ko menene? Saudi Arabia duniya suka sa gaba. Me suka sa gaba? Tare da kafirai suke. Ha? Tare da kafirai suke. Ha? To amma ba za a fito a yi adalci ba a ga gaskiya. Tare da kafirai suke. To a Syria shi wannan gashi da suna Erdogan na Turki, shi ma duk da wata ran zai fito iya ta maganganun shi, a ka aje waye waye kaza kaza, shi zai shiga in aka taba Baitul Maqdis, wane ne waye, bai taɓa ba taimaka ma waɗannan wanda suke gwagwarmaya wannan ya ba su bindigogi. Iran kada take taimaka ma musulmi wanda suke yakal Yahudawa, ba Saudi Arabia ba. Iran ita kaɗai ce ƙasar musulmi wadda take da ƙarfi, wadda take taimaka ma duk wanda yake yakal America ko yake yakal Ingila ko yake yakal Isra'il. Iran ita kaɗai ce malam, babu wata ƙasa ta musulmi a yanzu. Duk sun zama ragwagi sai san duniya. Kuma dama haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya. To wannan za a shigo muku eschatology, wanda mutane wani suka ce san ba me term kin eschatology. Eschatology shine la science des fins des temps. Wannan ita ce ilmu akhir zaman. Ita ce wata science ce, wani fagagi ne can daban wanda ba karanta shi ba ake. Da yawa wanda ba san shi ba ma, in an ce ma eschatology, kaga mutane tambaya suke, me eschatology? To a gida malamai ba karanta shi ba suke, ba koya ba ake yi. To wannan shine ilmu akhir zaman, ababan da za su faru manzon Allah duka ya gaya mu. Inda kai sunnan mutum yake karantawa zai san wannan ilimin, kuma za a koya ma mutane shi. Wani fagagi ne na ilimi can daban. Akwai ayoyi na eschatology a cikin Qur'ani, akwai hadisai na eschatology a cikin Qur'ani, wanda in ka san su, analyse géopolitique ba za ta baka wahala ba, za ka gane duk abin da ke faruwa a duniya a sarari, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zancen shi gaske ne, Qur'ani zancen ta gaske ne, zancen Allah. Dan haka in ka san wa'annan, to kuma ka gama da ilimin ka na boko da na siyasa da sauransu, to shikenan, duk abin da yake faruwa a duniya zaka gane ina aka dosa. Ba haka ba kawai ka ɗauko ɗan littafin ka kawai ka zo kai, to mun kare, yanzu za mu yi karatun mu na kaza waye waye. To ba haka ba ne. Turki, shi Erdogan iya yaƙin yan gashi da suna wannan gashi da suna KKK kin shi na can wanda suke abin ne YPG. YPG su kuma Kurdawa ne. Su wannan Kurdawan su ma suka zo suka yi sansani a Syria, saboda akwai su a can, suke nema su ɗauki wani ɓangare na Syria, akwai mai a gurin da America tana kama musu. Shi kuma Bashar al-Assad sai yake yaƙar su, shi ma ya gama kai da shi da su Saudi Arabia wannan, da shi da 'yan ISIS kin shi suke ta kishin wa'annan gashi da suna wa'annan 'yan YPG kin wa'annan. To Saudi Arabia da ita da America suna da Al-Qaida, Daesh da ISIS. Su kuma su ne suke nema su sabke Bashar al-Assad. Shi kuma Iran suna kama ma Bashar al-Assad kal a karya mulkin shi. Rasha daga baya ta shigo bayan an kashe Gaddafi, suka so su kashe shi, in sun kashe shi su ci gaba su yi ta kashewa. Yanzu me ya kama matsala? Gaddafi suwa suka kashe shi? America da su Ingila, in ya so kuma hallo da ISIS da Daesh waɗanda suke proxy kin Saudi Arabia ne da America su ne. Kuma na ce muku duk satar zinariya da ake yawanci duka waɗannan Emirate Arab kin da saura duk a ƙasashen mu su suke zuwa suke satar zinariya. Sai su zo su samu mutane waɗanda suke kauya da sauransu, su ba su wani littattafai da sauransu, su gina musu masallatai, sai su riƙa sa musu aƙida ta yaƙi, ta wani jihadi. Jihadin su, su ƴan ISIS da ƴan Alƙa'ida musulmi suke kashewa. Amma ka taɓa ji an ce a cikin waɗanda suke irin wannan ISIS kin da Daesh, ka taɓa ganin ɗan Shi'a? Ka taɓa ganin ɗan Shi'a a ce ɗan Shi'a ne ke zuwa ke kakkashe musulmi kawai haka, buski buski bai ce kawai da sunan jihadi? Ɗan Shi'a jihadin su da suke, Amurkawa suke ma jihadi da su da Isra'ila. Waɗanda suka tsaya ma duniya su ne suke tunkara. To wannan shine mazakuta, ba irin ta Laraba ba wancan wanda aka ɗauko aƙidar na aka samu mu a Afirka yanzu, wanda shi yasa kanmu ya daƙile kawai. To wannan shine abin da yake faruwa. To yanzu bayan da aka yi wannan abin, da aka yi kisan nan, sai aka fara ce a ai wannan daman surutu ne, yan Shi'a ai ba su da wani mi, matsorata ne, sai kullun suna magana. To Saudi Arabia mi tai? Su aminan su ne ma fa. In kana neman turji da turjin, to su ne tare suke. Yanzu sai aka komo bayan an kare wannan, Sai suka ce ai inda gaske ne suka yi hari mana, su suka kashe shi, wai Iran su suka kashe shugaban ƙasar su, su suka kashe wane ne, Hassan Nasrullah, tunda hadda wani terme dérogatoire da ake utiliser, wai nasarar Lata wal Uzza, wane ne wane ne, su suka kashe Ismail Haniye, tunda sai da ya zo Iran a kashe. Wai hujjar su kenan, wai ya zo Iran wai ana kashe shi, shikenan Iran ta kashe shi. To suka ce Iran ba ta mai da murtani. Iran da ta mai da murtani kuma suka ce ai murtanin da ta mai da ma makaman ma da ta halba ma ba makamai ba ne. To kadi ba ga sharri fa. Ya za a yi musulmi ka samu kan kana sharri kuma ka ce wai kai wai sunna kake ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A kai da kanka ka huta daga sunna, an kore ka. Manzan Allah bai iya ƙarya ba, manzan Allah bai iya sharri ba, manzan Allah adali ne, adalci yake yi. To an wawanta al'umma, an wawanta al'umma. To abin da ke faruwa kenan. Don Iran ita ta yi tsaye da Rasha, shi yasa ba su kashe Bashar al-Assad ba. Suka yi tsaye, su Iran azzalumai suke yaka, su kuma Saudi Arabia su kuma zawwa suke tare da azzaluman suke yakal waɗansu musulmi ƴan uwansu. Su yi kiran ISIS, su yi kiran Daesh, su yi kiran Al-Qaida. Duka Al-Qaida su Bin Laden da suwa ɗan Saudi Arabia ne, kuma a jan kin sai ne ba. Daga ƙarshe ma da aka zo aka tambaya Ahmadinejad, tsohon shugaban Iran, wani journalist wanda ake cewa George Stephanopoulos a nan America yake, kuna iya zuwa ku je ku diba interview kin da ya mishi, ya ce wai ina Usama bin Laden? Na ji an ce Usama bin Laden iya Iran. Ya ce Iran ba ta kire yan ta'adda wanda suke zuwa su kashe bayan Allah. Ya ce kuku ne, abokin ku ne, ya ce tare ku yi abutaka da shi mana. Ya ce bai a ƙasar Iran, ya ce kuma Iran, ya ce babu wani ɗan ta'adda wanda zai zo cikin Iran. Da su da ɗan ta'adda kawai iyaka sai dai su baje shi. Kuma ya ce ba za ka taɓa bajin Iran a cikin yaƙin ta'addanci a ce su ne ISIS ko Daesh, ka ga ɗan Shi'a a cikin Daesh ko ISIS. ISIS da Daesh suwa suka fara yin yanka? 'Yan Shi'a suke yanka. Suka ce an kawo musu ɗan Shi'a ko da bai Yahudi, suka ce ɗan Shi'a za su fara yanka, saboda gabar da aka sa a cikin littafan wancan nasa da aka koya musu. Wannan shine matsalar, ita ce matsalar da take faruwa. Mu gane da wannan. To a Syria kun gani da ga abin da ya faru a nan. Don ko nan mutane diya ne, kowanne iya su Amurkawa da Ingila da Saudi Arabia, Saudi Arabia da proxy kinta da su da America, proxy kin Saudi Arabia su ne ISIS da Daesh. Ka ki kasuwan nan su ne, ka je ka karanta ka gani abin da ya faru. Su ne proxy kin Saudi Arabia kenan da Amurka, tare suke aiki. Da suka tai Syria, suka tai suka kashe Gaddafi, sai suka ce bari su zo Syria. Da suka kashe Gaddafi, ba su ba ne suka tura mu Mali da Niger da sauransu, 'yan ISIS da 'yan Daesh kin nan da buzaye da suka ɗauka suka saya, sai suka tura suka ce yanzu ku tafi, suka ba su makamai, tunda aikin ku ya ƙare, kun biya mu buƙata. Amma aka zo Siri, suka yi suka yi suka yi ISIS Siri a nan, Iran ta fatattake su da Rasha, daga su hal Amurka gaba ɗaya. To a yanzu haka akwai sansani na Rasha a nan Siri, akwai sansani na Rasha, kuma akwai Iran a nan. Su ne suke gadin waɗannan annamimai kafirai waɗanda abakan Saudi Arabia ne. Saudi Arabia da ita da Isra'ila tare aka kirkira su, Ingila ta kirkira su in baka sani ba. Akwai wani accord da ake cewa Balfour Accord. Ku je ku karanta, bayan yaƙin duniya na farko aka yi wannan accord kin, Balfour Accord, ku je ku diba. Mu karatu ne muke, mun karanto siyasar ta duniya, kuma sai mu ɗauko Qur'anin da hadisan sai a kawo, sai a warware ma mutane matsala. Kan wani ya zo ya ruɗe ka, a ɗauko abu kawai labari shaci hodi kamzan kurege kawai, babu wani waye kawai shikenan. Tunda dai kawai dan ka ce bai tsokaci ba, a to da na ce ba zan yi ba tsokaci, amma yanzu zan yi tsokaci bisa kan wannan. Su ƙara ruɗa al'umma kawai, su ƙara jahilta ta. Dama al'umma mu gata a jahilce, daga an gaya musu malami ya faɗi musu wani abu to shikenan, ƙwallo bata shikenan sai ta daƙile. Shi yasa ban ma ci gaba, ban ma kirkire kirkire, ban ma komai. Dan shi a yanzu gashi sun huce matuƙar abin da kake tsammani a bisa kan makamai na ƙare dangi. Yan Shi'a suna da shi a ban ƙasa. Kuma ina suka samu technology? Qur'ani suke karanta da ilimi da basira. Kuma Allah ya ce kullun Qur'ani ku riƙa ɗauka kuna karanta ta da hankali, ba kawai haka ba. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aghfaluha. Mu riƙa karatun Qur'ani kuma muna puiser daga cikin Qur'ani sai mu developer. Yan Shi'a sun gane wannan, yan Turki sun gane wannan, sai Laraba kawai aka bari ba su iya komi da kawai sai dai na muƙabala, na kawai munakasha, na gardama, wancan batacce ne, shi shiryayye ne, wancan batacce ne, ko ba haka ba? To ne ita ce matsalar mu duka, wannan abin da ya same mu, kalubalen da ya same mu a Afirka, ko a game da addinin muka ce dole ne sai an yi revolution, saboda shi yake ƙara daƙilar da mutane. To yanzu bayan Shi'a ta kai wannan rokoki da ta tura, kuma ba su bar ta ba, Ta suka yi ai bata kashe komi ba, bata yi banna ba, an ce wanda ma ta tura ba wani abun kirki ba ne, dan duka a ce bata yi wani abu ba ne, tunda ta ji ana ce ya kamata ta yi wani abu, waye waye kaza kaza kaza. Kai Allah sauka. Eh, shi guba ta abin neniya ta gaba ba ƙaramin abu ba ne. Kuma shi san rai babbar cuta ce, san rai babbar cuta ce. To shi yasa Allah ce kar ku bi san rai, in kuna so ku yi adalci ku hudda san rai. To yanzu a kare wannan magana. Yanzu bayan ita Iran ta kai wannan hari, yanzu sai Isra'ila ta ce he ta sake maido mata hari. Yanzu Isra'ila a cikin wannan kwanakin he ta kai ma Iran hari. Wannan haka take, sai ta kai ma Iran hari. Kuma Isra'ila na ce muku ita ce uwar gidan Amerika. Yanzu Biden, president kin Amerika, a yau yau kin wannan ya magana, ya gargaɗi Isra'ila da kar su saki su kai ma Iran hari fa a bisa kan rijiyar man fetur kinta ko a bisa kan inda take kirkira makamanta na nukiliya. Saboda ita Iran ai wayo ta hisu. Iran sun haɗi musu sun ce wallahi in suka sake maida musu wani murtani, murtanin da za su maida musu, ai dama yanzu sun tafi neman leƙon asiri ne, su ɗauko asiri na wannan abin nasu na kariya, system de defense anti aerian kin nasu. Na farko ma da suka jefa suka samu ransan yama, yanzu na biyu da suka jefa, duk abin da suka jefa suka nemi target sun same shi. A nan America da kansu suka faɗi suka ce Iran ta ma Isra'ila banna, kuma su da kansu Amurka sun ji tsoron Iran, suka ce ba su taɓa tsammanin Iran tana da wannan capacity kin, wanda daga Iran ne minti 12 take tsillara shi Isra'ila. A ƙasashen Larabawa ya kera wani abu, sai kawai aka jefa muku littattafai ku je ku yi ta yi. Gashi muka ki ci gaba bisa kan technology, ba mu da shi, sai gardama kawai. Su kuma Iran suna can da yan Turki suna ɗaukan Qur'ani suna karatun su, suna gane yanda Yahuda suke yi da Nasaru. Qur'ani ba za musulmi ba a cin shi da yaki. Kuma insha Allah Iran kin wannan, insha Allah a yanda suka yi tsayin wannan, su kadai za su hudda musulmi. Yanzu yaƙin da za a yi na ƙarshen duniya da ake cewa almalhama, a wannan yanki za a yi shi. To su suke da ƙarfi a yanzu? In aka zo bisa kan wannan kenan, Iran ita ce jagorar musulmi, ita ce Saudi Arabia bata so. To ƙarshen ta in ba ta yi ba hankali hakan za ta faru. Eh, tunda Almasihu Dajjal a nan zai fito wannan area. Yanzu mun shiga eschatology kenan. Almasihu Dajjal ina zai fito? Daga nan zai fito kuma ya ɗauki Isra'ilawa Isfahan, ta ganan zai fito. Suwa za su bi Almasihu Dajjal? Yahuda za su bi shi. Amma Isfahan a cikin Iran take. Iran wannan region kin ta ana ce mata Khurasan. To daga nan zai fito, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan tashin hankali da ake yi a nan, daman manzan Allah gwada a nan za a yi tashin hankalin na ƙarshen duniya, a nan zai fara faruwa. Kenan yanzu daga nan, yanzu in su suka je suka taɓa site nucléaire kin Iran, inda suke wannan fabriquer kin arme nucléaire kin su, in suka taɓa shi, daman Iran elle n'a que quelques jours, quelques semaines aka ce za ta iya bombe nucléaire. In suka taɓa gurin, Joe Biden ya gaya musu, suna taɓa Iran kuma suka ce ils ont des milliers, des milliers de sites nucléaires gare su. Kenan za su iya bugon wanda suka buga, daga sun taba shi, su kuma sauran waɗanda daman kaɗan yayi saura kawai hesta da su, sai fini. Musulmi sun samu kansu. Daga Iran ta samu makamin nukiliya, to wallahi musulmi kai fara'a. Ga ka a lokacin nan ma Kirista ne, manzan Allah ce in suka ci galaba bisa kan wanda ba su da addini, manzan Allah ce musulmi za su yi fara'a. Wai a yau musulmi suna baƙin ciki dan Iran ta kai ma Isra'ila hari, wai oliya da su yi murna, wai a'a ko shi suke da fara suka ce ba su kai ba, suka fara zargin su. Yanzu suka kai kuma hallo suka ce a'a, abin da suka je ma ai ba a samu ba komi, ai daman kawai wasa ne, ba su so ba su yi wani abu. Kati ba ga gaba. Mu cire wannan cuta ta guba ta aƙida daga ranmu, mu kasance musulmi. Kuma musulmi ƴan uwan juna ne. Manzon Allah ce musulmi kamar gangan jiki guda ne, in wata gaba ta tabu to duka gaba ta lalace. Mu riƙa adalci. To wannan shine. Yanzu Joe Biden ya ce kar su saki su bugi abin da suka ce za su buga shine dama abin da yasa suke ta provoking Iran, ai suna ta provoking ta ne. Ça fait plus de 50 ans Iran suke jiran wannan ranar. Ai ba yau ba Isra'ila take provoking Iran, ba ta taɓa ba jefa mata wani abu in ba yanzu ba. In Iran ba ta san tana da wani abu a ƙasa ba, wallahi ba ta jefa mata. Dan ni a raina ina sa a raina ina ji Iran tana da wannan makami na nukiliya. Saboda mi? Saboda a cikin aƙida ta musulunci, ba wai ta Shi'a ba, ta musulunci akwai taqiyya. Manzan Allah a zamanin shi lokacin nan iya tura sahabbai su je leken asiri, sai ya wannan CIA kin nan tun zamanin manzan Allah mu muka santa akwai ta. Su ne ake ce ma jasus, a jasus masu bincike, masu leƙon asiri, jasus. To a lokacin manzan Allah iya tura sahabbai don su je su yi espionage kin kafirai na Makka. A wani lokaci ya tura Hudaifatu bin Yaman, ya ce ka je ka diba mun adadin sojojin su nawa ne. To ɗan Shi'a su suke kwaikwayon yanda salo na yaƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai suka ɗauko courage na Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Suke bin wannan tarbiyya, shi yasa kaga yanzu sun buwayi kafirai. Wayancan Larabawa daman su suka kori manzan Allah daga Makka fa. Ko kun mance da wannan? Kuma wannan Najd kin manzan Allah ce daga nan kahon shedan yake fitowa. Najd ita ce wayannan guraren nan, daga nan kahon shedan yake fitowa. Wannan hadisan duk malamai sun san shi, ko ba haka ba? Tun da yau sai don ka wannan wani abin ne expose ne muke academic. Wannan shine to don an academic exposition shine ake yau, academic exposition. To wannan shine ake yi a yau, shi yasa ake karantowa ayoyi kuma ake ka hadisai, abubuwan da suke faruwa. Sai a tsokulo kuma siyasar ta duniya, abin da ke faruwa a ƙasa. Joe Biden ya ce kar su taɓa rijiya ta mai, kuma ya ce kar su kai hari a game da wannan inda suke, saboda suka taɓa rijiyar mai, Amurka ta ƙare. Wannan hegemony American ta ƙare, collapse za ta yi. Saboda Iran ta ce in suka saki suka taɓa site nucléaire kinsu, suka ce ma Amurka, sun gargaɗi Amurka kuma sun gargaɗi duk ƙasashen Larabawa. A jiya Qatar ta gayyaci duka ƙasashen musulmi da Emirates da Kuwait da Saudi Arabia, duka su wani Oman suwa duka sun gama a Qatar, suka kira Iran, suka ce Iran za su yi sulhu da ita, za su bata, ba za su kakkaɓe ba yanzu abubuwan da za su je. Wata can kuna so ku kaɓe ma. Ta ce a yanzu duk abin da ta jefa ma Isra'ila, in wata ƙasa ta Larabawa ta musulmi ta saki ta kaɓe, ta ce to ita ma za ta gama da ita. Haka Iran ta gaya musu. Kuma Iran suka ce ma Amurka suna jiran su. In Amurka ta shiga, suka ce duk wannan sansani wanda Amurka gare su, les bases militaires américaines wanda suke Moyen Orient, ta ce sun tashi aiki. To ka gani, sun bi ladabi na manzan Allah. Iran sun karanta Qur'ani, sun gane kafarai dole sai kai tanadi, saboda ayar Qur'ani suka karanta. Me Allah ce a musu? Allah ce a musu tanadi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ko ba haka ba Allah ce? To Iran sai suka yi aiki da ayar Qur'ani, suna aiki da ayar Qur'ani, suna aiki da salo na yaƙi na manzan Allah, suna bin ladabi na salo na yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda suka yi revolution, suka sa Republic Islamic d'Iran, suka yi Islamic gashi da suna Revolutionary Guard, suka yi sojoji army guda, suna da makamai makamai masu lizami wanda suke ce ma Al-Qudus, wanda za su yi libere Jerusalem. Tunda Allah ya musu alƙawali, sun yi imani da alƙawalin Allah, sun yi imani su Iran. To ba mu ba kawai sai sunan mu Ahlus sunnati ne, mu sunnan manzon Allah muke bi, mu kaza kaza kaza, amma gashi ana kashe Falastinawa, wasu kawai saboda ɗan Shi'a ne suke kama Falastinawa, Ahlus sunna babu ruwansu, ai ta kashe su. To ko ba ɗan Shi'a ba ne, ko ba kai, ko ba Falastina ba ne ake kashe, ko da mutane ne bayan Allah ake kashe, musulmi jarumi ne shi zai je kwato su. Saboda Allah jihadi ne, Allah ce jihadi. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Haka Allah ce. Dan mi ba za ku tashi ba ku je ana zalunta wa'ansu, ku je ku kwato musu hakkin su? Ko shi kadai Iran yayi kaya ba mata. Palestinian musulmi ne, a cikin sa akwai Krista ma, amma kaga Iran ba ta zuwa ta kuntata ma wani. Manzo Allah ya zamana da Yahuda, ya zamana da Krista. In ba ran da Yahuda ba suka zalunce shi, suka nemi su cutar da shi, manzo Allah da ba zai yake su ba. To ya kashi suka shi yasa yaƙe su. Ɗan Shi'a yanzu wayannan Falastinawa ake nema a hudda daga gidan suke zuwa suke kare su. To Allah ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ku riƙa karantowa wayannan ayoyi, malamai masu wannan bayanin, ku karanto ayoyi na Allah ce ku yi adalci, Allah ce ku tashi in ana cutar wa'ansu ku je ku kama musu. Me muka yi? Suna ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna. Mu aqidan mu ta kyau, wancan bata da kyau, wancan kafare ne, batattu ne, kafare ma sun hisu. Mu ji tsoron Allah. To wannan shine abin da ke faruwa. To ana zaluntar musulmi ƴan uwanku, duk ƙasashen musulmi sun shiru. Ƙasa guda ɗaya tak tilo ta musulmi da ta tashi yanzu take kamawa, kuma kun ce a ƙarya ce, wasa ne, wasan kwaikwayo ne, da su da Isra'ila aminan juna ne. Ga aminan Isra'ila wanda aka kirkira su tare, wanda takarda guda ta yi sun yi ta ba su independence, ta ce ku je ƙasashe ne mun kirkira ku. Ha, shine Isra'ila da Saudi Arabia. Kun taba gani Saudi Arabia ta je ta kai wani abu, ta taimaka ma Falasɗina ko wani makamai ta ba su? Saboda bata so a yaƙi Isra'ila, saboda ƙawarta ce, saboda Isra'ilawa abakansu ne, tare suke. To na shine gaskiyar al'amari. To a yanzu in hal Iran ta gargaɗi Amurka, ta gargaɗi ƙasashen Laraba, kuma wannan ƙasa, wannan gace da suna wannan Jordan, Jordan ai da su da Saudi Arabia da Qatar duka c'est la même famille presque. Dukkan su yawanci famille guda ne, kuma su waɗannan su ne ma kamar suna cikin aka ce su le Hashimit. Shi wannan kin ga Abdallah na Jordan kamar iya cikin zuri'a ma aka ce na manzan Allah, ba Hashime ne. To amma yanzu 'yan Jordan za su tashi su yi zanga-zanga, ƙarshen ta a kore shi. Da na Egypt, duka waɗannan munafukan. Shi na Jordan wannan karan ma shekaran jiya da Iran ta jefa shi ya kabo, ya kabo saura, Amurka ta kabo, Isra wannan Horanshi ta kabo, Ingila ta kabo. To kenan ka gani Iran da duk ƙasashen kafirai ne wata yaƙi. Inda Isra'ila ta kaɗai ce da tuni ba ta shahe ta ba. Ba yau ba Iran take cewa sai ta shahe Isra'ila. Ai ba faɗa ba ce, sun yi tanadi ne. Saboda sun bi maganar Allah ta Ƙur'ani da Allah ce mu musu tanadi na makamai. To shekaru 50 da Iran ta yi, wannan rana take jire. Ta yi makamai, ta tanada su. Haka akwai wani mai fashin bakin su ya ce a nan CNN ana interview kin shi, ya ce Amurka iya gargaɗinta, ya ce wallahi in ta shiga wannan karan, in Iran, in Isra'ila ta kai mata hari, in ta shigo, ta ce Amurka ta bar Middle East kenan, ta kare. Ta ce Iraq da tana da proxy. Kaga sun yi yaƙi. Kuma zamanin manzan Allah da aka yi yaƙi na Khandak, wane ne ya zo ba manzan Allah shawara yadda za a yaƙi kafirai? Salman al-Farisi, dan Farisa ne. In aka ce Farisa shine Iran. To waɗanda Iran c'est pas un bébé de 2 mois. Iran sun jima, ba yau ba suke yaƙi, kuma ba yau suke gwabza ba da Isra'ilan waɗannan, kafin su musulunta ma. To amma wani sai ka ji an ce a ai masu bauta wuta ne. Mu da kafin a kai mu addini a Afirka, mu ma daga cikin ba akwai maguzawa ba? Dukan mu wa kuntum ala shafa hufratin minan nar ne fa anqazakum minha. Kafkin mu. To waye zaka ma gori na musulunci? Waye ce maka kai ne tsarkakakke? Kakannin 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 ka kai ma aka diba can kafin addinin musulunci zo ma ya kake? To kama wani gori ka ce wa a wai maguzawa ne, ba majusawa ne, masu bautar kaza ne, kaza kaza. In ya riga ya ɗauki kalmar shahada, ya zama musulmi. Magana ta kare. Haka Allah ya ce, haka manzan Allah ya ce. Dan mi ban ma adalci? To wallahi mu ji tsoron Allah, musamman malamai. A ji tsoron Allah, ana batar da al'umma kawai a cikin duhu, kawai ana sa su cikin duhu. To wannan shine. Yanzu dai Iran ina mai tabbatar muku, wannan Isra'ila ina mai tabbatar muku za ta kai hari. Wannan ko tantama ba ni da. Wannan duk maganganu ne wanda tuna akwai su a cikin hadisai na manzon Allah. Ƙarshen duniya abin da zai faru, musulmi za su yaƙi Yahudawa. Abin da muke converge ne. Kuma wannan daga Amurka ta shiga, Rasha za ta shiga. Saboda mi? Saboda a shekaran jiya, a jiya, wannan Isra'ila ta kai ma sansanin Rasha wanda yake Syria hari. Rasha ta yi warning kinsu, ta ce kar su shiga Lebanon. Yanzu suna nan suna kutse cikin Lebanon. Ko a yau sun yi ɗauki ba daɗi da su da 'yan Hezbollah. Yo kashe sarkin Hezbollah, kashe shugaban Hezbollah shi zai kashe Hezbollah. Sakarcin kafirai kenan. Zamanin manzon Allah sahabbai nawa aka kashe mishi? Manya manyan sahabbai. An kashe Hamza ibn Abi Talib. Ha? Hamza aka kashe. Manzon Allah ya rauni. To dan haka Iran sun san tarbiyya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Salon yaƙi na manzan Allah a kaf cikin musulmi a yanzu babu mai yin shi sai 'yan Iran, 'yan Shi'a dai da ban maso ko muka tsana saboda aƙida, saboda waye. Ka gaya mun a cikin Laraba su suke da ƙarfi yanzu? Manzan Allah ce ƙarshen duniya ce abakan adawa ku za su zo su kewaye ku kamar masu jin yunwa a gindin tire. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya za a yi haka ta faru alhalin mu jarumai ne? Ya Rasulullah, mu ba ruwan ban mu tsoron mutuwa, saboda mun san in mun kashe kafiri mun samu lada, in ya kashe mu za mu shiga aljanna. Ya za a yi kafirai su mamaye mu a duniya? Sai ya ce saboda me? Sai ya ce kafirai wallahi za su mamaye ku. Sai suka ce saboda muna kaɗan ne a duniya ko menene? Sai manzo Allah ce bal antum kasirun, ya ce za ku kasance da yawa a duniya. Yanzu musulmi sun kai wajen 2 milliards de musulmans au monde. Manzo Allah ya gaskiya, hadisin manzo Allah ne wannan, shi ake ce ma eschatology. Wannan c'est un hadith eschatologique. To donc wannan hadisi na eschatology ne. Don ka manzo Allah ce bal antum kasirun, za ku kasance da yawa. Sai suka ce to me yasa haka? Sai ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, tsananin san duniya da kin mutuwa. Saboda yanzu yawanci duka Laraba suna son mutuwa, ba sa son mutuwa, duniya suke so, zinariya, a rawani, alkamis, a ci nama, a ci waye, a yere yere da wani addasu, da wani mi, da wani dogon efekin su, gashi ba su iya kera komi ba, suna nan. Wanda suka ɗauki musulunci yanzu ga sunan su suka ɗauki Qur'ani, ils se sont inspirés du Coran et de la sunna du prophète. Maintenant ils sont en train de fabriquer des bombes, mais les Arabes et les Noirs, ils ne fabriquent rien. Kawai aka bar su da gardama. Taw sai kaga wannan shine matsalar mu. Mu harka Qur'ani, in muka riƙe ta da sunna ta manzan Allah, wallahi za mu fita daga cikin kaskanci.
Za mu fita daga cikin kaskanci, ba irin yadda ake sabo ne yawa, kaza ne yawa. Manzon Allah ce in kuka tashi zan taya ku. Duk mutanen da suka tashi sai Allah kama su. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Iran sun tashi, Allah sai kama musu, ya ba su makamai. Yanzu suka kasance su ne garkuwa ta musulmi a duniya. Amma wasu musulmi suna hasada, ba sa so, saboda bambanci na ƙida abin da aka koya musu a jami'o'insu, littattafansu na ilimi da suka karanta. To Allah ka shirye mu, Allah ka samu dace. To don haka duniya tana cikin hatsari, duniya tana cikin hatsari, wallahi komi iya iya faruwa. Wannan shine ake ce ma alamomin tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Kankana alamomin tashin kiyama sun kare, su ne ake ce ma alamatu sa'atu sugura. As-sugura sun kare, yanzu al-kubra ne za su fara. Kuma al-kubran suna iya fara daga wannan al'amari na Gabas ta Tsakiya. Dama manzon Allah ce fitina daga can za ta taso, yace kuma in wani abu ya taso ce ku tafi Sham. Sham kin wannan da ya ita da in ka ce Sham ba Siri bane kaɗai, da abin da ya kama Khurasan kin nan, ya kama Liban, ya kama duka waɗannan guraren ana ce musu Sham. Kuma a nan manzan Allah ce za a tashe ku. Duk in mutane sun mutu, tashin kiyama a nan za a yi. Shi yasa ake wannan fasadin, shi yasa ake kashe-kashe a gurin wannan. Wannan hadisi ne na eschatology. Tunda na ce muku yau za a ɗauko eschatology, to Allah ka samu dace. To da haka ko tantama babu, Allah kiyaye. Tana yanzu lesatkin wannan shine anniversary kin wannan hari da ɗan Hamas suka kai ma Isra'ila, shi yasa suka dakata wannan hari da za su kai. Da a yau sun buge su, ni ina da mai tabbas, na yi tsammani ma tuni a yau za su fara halba ma Iran. Suka halba ma Iran, suka halbi site nuclear kin Iran. To shikenan, ina gani mun shiga cikin wani al'amari, Allah kawai kiyaye. Mu yi ta addu'a, shine addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu. Ku riƙe wannan addu'a, wallahi muna cikin lokaci na fitina babba ba karama ba da take tunkaro duniya. Allah na yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Qur'ani. Manzon Allah ya ce in wannan lokaci ya zo ga addu'a da za ku yi. Ha, Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah muna neman tsari daga gare ka daga fitina ta ƙarshen zamani, ma zahara minha wa ma batan, bayyananna ko ɓoyayya. To komai ya iya faruwa. Iran ta ce ta gargaɗi Amurka, ta ce Amurka in ta shiga, ta ce duk wani sansani Amerika, na ce muku ils ont jusqu'à 850 bases militaires. Amurka tana da base base sansani na sojoji a duniya 850, 850 gare su, ina gaya muku. A wannan sansani na Larabawa, kaga Saudi Arabia Amurka tana da, Qatar tana da, wayannan duk ƙasashe na Larabawa Amurka take tsare da su. Yanzu Saudi Arabia da ta sha wuta, ta sha wuta a gurin Yemen. Yemen kuma su wane ne? Iran ta shirya su, 'yan Huti, Ansarullah, Ansarullah, Hizbullah, wannan duka su ne sojoji na Allah. Amma su wancan suka koma sojojin shedan tare da kafirai. Kuma yanzu mabiyansu su ne suke tuhuma 'yan Shi'a, suke waye waye kaza kaza. Su sun gaza yin komai da uwar gidan tasu ta gaza yin komai. Uwar gidan nasu Aminu kafirai ce ma, dan juma da dan jumai, turji da turji. Sai aka ce wa wai Iran da ita da Isra'ila da turji. Da Allah ka ji rashin adalci. Wallahi mu ji tsoron Allah, Allah shirye mu. To dan haka mu tsaya a bisa kan wannan addu'o'i, mu yi ta addu'a, mu ƙara washin imanin mu, mu hudda munafici daga cikin zuciyarmu, mu hudda san rai daga cikin zuciyarmu, mu yi ta addu'a Allah ya taimaki musulmi da addinin musulunci. Duk azzalumai na duniya Allah ya ragargaza su. Inda hannun Iran Allah zai ceci musulmi, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ba su nasara bisa kan abakan adawa kafirai na duniya. Allah ya ba Iran galaba ta ragwargwaza su. Kuma Iran a kalkashin tunnel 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 suka ce sun sama 'yan Hamas missile, rokoki da yawa, waɗanda kawai su suke ba su tactic da girfa. Tactikin manzan Allah suka bi. Manzan Allah shi yake jera wannan sojojin shi, yake jera su, shi yake gaya musu ga inda zaka tsaya, ga inda zaka tsaya. Iran shine suke yanzu. Sai suka yi proxy kin su, suka yi Ansarullah, su ne wanda suke ce ma Huti. Suka je Iran, Iraq suna da, Iraq suna da, Liban suna da, Palestine suna da. Kenan anan sun kewaye Amurka, sun kewaye Amurka, sun kewaye Isra'ila. To shi yasa yau Isra'ila ba ƙasar da take tsoro a duniya kamar Iran, saboda ta gane Iran ilimi gare su, sun yi Turki ilimi, Turki su baki ne gare su. To yanzu Erdogan ya rasa yadda zai, yanzu ya ga leadership ƙarshen ta in aka ci gaba Iran za ta ɗauke shi. Saudi Arabia ba a zancen su, su matan Isra'ilawa ne da Amurkawa, matan su ne, matan su ne. To yanzu mabiyansu ne suke ta haushi da wani waye waye kaza kaza kaza. To Allah shirye mu, Allah shirye mu. Mu musulmi ne, 'yan Shi'a da 'yan sunnan da kowane ɓangare, kowanne akwai kurakuran da yake yi, amma Aka ce dan adam tara yake, bai cika 10. To amma mu riƙa adalci, wallahi mu riƙa adalci. To zan dakata daga nan, sakamako an yi karatu yau sosai fa, tunda dama yau na ce ai is an academic exposition za a yi ko. To shine don ka expose academic ne aka yi yau, saboda magana ce ta malamai, shi yasa kenan abin yayi tsawo ya kai wajen wannan. In aka ce wannan za a ci gaba a ɗauko hadisai na eschatology da ayoyi na Qur'ani wanda suka shayi eschatology, to kaga abin za su yi yawa. Amma za mu ɗora sama, tunda wannan matsala yanzu ta fara, Allah kawai kiyaye. Amma satin wannan da zai zo, kawai Allah kaɗai sa abin da zai faru. Isra'ila ta mai da hari, wannan tabbas ne, ku rubuta shi ku ajiye. Ni na tsammani tuni za su mai dami, amma kafin satin ya dawo mu yi Afirka mu farka, ƙarshen ta duniya ta shiga cikin wani yanayi. Duniya tana shiga kowane yanayi a wannan lokaci, mu yi ta addu'a. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaidan kuma. Kenan sai a gyara mu, tunda na ce ni ba ni katon dakuta ba ne, wani ba ni dakuta ba ne, ba ni professor ba ne, ba komai ba, dan ƙaramin almajiri ne wanda Allah cikin jin kanshi ya dan bani dan bakin gwargwado, kuma da shi bakin gwargwadon da gare mu muke faɗakar da ƴan uwanmu na Afirka su farka. To Allah ya sa mu dace, Allah karɓa abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.